Gaskiya sirrin nan mutane da dama sun yi sirrin nan, kuma alhamdulillahi sirri ne mai kyau, mai rai, mai matuƙar wannan, don har abin da ba mu faɗa ba mutanen da suka yi amfani da wannan sirri gaskiya su sun faɗa. Haka insha Allahu shi ma wannan sirrin mujarrabi ne, a jarraba shi. Kuma masu buƙatar ganin abu mararan su bibiyi maganganun da muka yi a Telegram, insha Allahu duk za su tabbatar da abubuwan da muka faɗa da kuma sauran bayanan da ba mu yi su ba insha Allahu. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar gida, nan gida mai albarka. Barkanmu da safiya. Ina gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ga shi na zo mana da wani mashahurin sirri na tsintuwa ko kuma kyaututtuka daga ɓarayin jinnu ko rauhanai. Da farko mutum zai samu turaren amarya, bai da wani tsada, ba kuma turare ne mai wahala ba. Idan ya samu wannan turaren na amarya, sai ya samu turaren Binta Sudan kaɗan, sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki, sai ya samu kwalaba ko robar amaryan na turaren, sai ya samu 1000, sai ya sa ta kamar yadda kuke ganin ta haka a ciki. Bayan ya sa ta, zai samu saiwar tumfafiya da furen tumfafiya. Idan ya samu saiwar tumfafiya nan da furen tumfafiya, sai ya zuba a ciki. Idan ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙa sosai, shi kenan. Daga nan idan yana da buƙatuwar 1000n shi, sai ya cire. Bai da buƙatuwa kuma sai ya bar ta a ciki kamar yadda kuka gani dai nawa gashi na bar shi a ciki. To shi kenan. A kullum in zai kwanta bacci zai karanta kursiyu bakwai. Haka idan ya tashi sai ya shafa turaren. To haka ma idan ya tashi bacci zai karanta kursiyu bakwai, sai ya shafa turaren. To insha Allahu kan idan ya sa 1000 zai dinga tsintar 1000. Idan ya sa dala zai dinga tsintar dala. Idan kuma ya sa kuɗaɗe haka, to kowane irin kalar kuɗi ya sa, to sai dai su zai dinga yawan tsinta. Sannan haka nan ma mutum ya sa hannun shi a cikin aljihun shi, zai dinga tsintar manya-manyan kuɗaɗe a ciki. Sau da dama haka kuma inda duk baka yi zaton ka ajiye kuɗi ba, to insha Allahu wannan sirri mujarrabi ne, mutum zai ga ya tsinci kuɗi a gurin. Lallai wannan sirri mujarrabi ne. Haka kuma ko da mutum yana irin ajiye kuɗi, jinnu na yawan taɓa mashi, to insha Allahu in dai yana amfani da wannan turaren, in Allah ya yarda ba za su taɓa kuɗin shi ba. Sannan kuma duk wanda yake so irin an yi ajiyar kuɗi yake so ya dinga gane inda duk aka ajiye, amma don Allah ya haƙuri, ba mu ba da wannan sirri don ka gane inda wani ya ajiye kuɗin shi ka ɗauka mishi ba. Amma insha Allahu inda duk aka narke kuɗi ko ya zamana guri da zinari, musamman 'yan aikin zinari. Eh, musamman 'yan aikin zinari irin masu haƙar zinari ko ƙwanƙwaranda ko wani abu, duk inda dai wani abu yake a ƙasa na kuɗi ko irin ajiyoyi irin na mutanen da, insha Allahu kana zuwa gurin za ka ga gurin yana haske. Kana tsayawa a daidai gurin in ka karanta kursiyu kaza, kursiyu bakwai ɗin nan, in Allah ya nufin da turaren kusa da kai. Don gaskiya ni ina yawan yawo da shi a aljihuna. Saboda sau da dama zan yi tafiya, ka yi tafiya ya zamana kuɗinka ya ƙare a hanya. To insha Allahu idan ka tsaya ka shafa turaren nan, ka karanta kursiyu bakwai ka shafa turaren, insha Allahu nan take za ka ga abin ya fito daga wannan ƙasan, ya fito saman ƙasa. Shi kenan sai mutum ya ɗauka. Insha Allahu shi ma wannan sirri mujarrabi ne sosai. Eh, mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Masu buƙatar ƙarin bayani kuna iya kiran mu a 08130010609.